Azumi yakan ceci bawa ranar tashin kiyama. Bawan da ake ceta shine bawa mummuni, amma wanda yake da ƙarancin ayyukan alkhairi. Kila yayi waɗansu ayyuka na sabo da za su haifar da shigar sa cikin wuta. To akwai ayyuka na alkhairi, idan suna cikin abin da mutum ya yi, sai su cece shi ta yadda ba za a kai shi wuta a yi masa azaba ba saboda waɗannan ayyuka na sabo da ya yi. Daga cikin waɗannan ayyukan azumi na cikin. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi bin Amr bin al-As cikin Musnad da Imam Ahmad dan Hanbal, Allah ya kare da gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-siyam wal Qur'an yushaffi'ani lil 'abdi yawm al-qiyamah. Wato da azumi da karatun Alqur'ani za su ceci bawa a ranar tashin kiyama. Azumi zai ce, ay rabbi, mana'tuhu at-ta'ama wash-shahwa fa shaffi'ni fi. Ya Ubangiji, na hana shi cin abinci sannan kuma na hana shi sha'awa, da haka ka bani cetonsa. Alqur'ani zai ce, ay rabbi, mana'atuhu an-nawma bil-layl fa shaffi'ni fi. Ya Ubangiji, na hana wannan bawa yin barci a wani ɓangare na dare. Ya tashi yana rera karatun Alqur'ani, yana qiyamul layl. Ta tashi tana qiyamul layl tsawon minti 40 ko awa ɗaya ko abin da yake kusa da haka dan neman ladar Ubangiji. Sakamakon haka sai Alqur'ani ya ceci bawa a ranar tashin kiyama, kamar yadda azumi ma zai ceci bawa a ranar tashin kiyama.